Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Assalamu alaikum. Mai sauraro, kana sauraron littafin Kafin Safiya kashi na 9 daga bakin Bashir Abdulaziz Fulango. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya daidai lokacin da Balarabe ya miƙa hannun shi da ke riƙe da wutar ne zuwa ɗakin Sima, sai ya hasko mashi abin da ba zai taɓa mancewa ba a rayuwar shi. Jinin jikin shi ya tsaya cak tare da numfashin shi. Ba ƙaramin namijin ƙoƙari ba wajen ci gaba da riƙe wutar wacce ke karkarwa a hannun shi. Sima tana kwance magashiyan a tsakar ɗakin, igiyoyin kitsonta masu tsawo sun tarwatse a ƙasa, waɗansu kuma sun rufe mata rabin kyakkyawar fuskarta. Duk da haka ba su rufe wuyanta ba, wanda ke zubar da wadataccen jini a sakamakon yankan saurin da aka yi mata wanda ya hana ta yin ihu. Idanunta suna a buɗe suna kallon wanda yake kallonta, akwai alamar tsoro a fuskarta. Jinin da ya cika ko'ina a ɗakin ya ci gaba da malala yana cin gudu, wanda ya ɓata farar rigar yarinyar. Balarabe ya bi ta da kallo a kiɗime, baya buƙatar ya sake kiran sunanta saboda ko makaho ya dube ta a cikin wannan hali ya san cewar Sima ta mutu. Balarabe ya ja baya tsorace, tsalle gefe guda, ya dafe ƙirjin shi da hannu ɗaya domin ya tare zuciyar shi wacce yake tsammanin za ta iya faɗuwa waje sakamakon bugun sauran da take yi. Sima, ya yi ƙoƙarin sake kiranta da shaƙaƙƙiyar muryar shi da ke cike da fargabar abin da idanun shi suke gani. Wa ya kashe Sima? Ya tambayi kanshi. Ya san cewar mutumin da ya fita a waje shine wanda ya kashe Sima. Balarabe ya sake kallonta, idanunta da ke buɗe suka ci gaba da kallon shi kamar tana barcin zomo. To amma kuma ya san cewar wannan barcin ba na farkawa ba ne. Abin da Balarabe ya kasa fahimta shine tun yaushe mutumin yake ɓoye a cikin ɗakin yana jiran dawowarsu. Balarabe ya ji zufar da ke wanke fuskar shi ta fara gangarowa tana sauka har cikin rigarsa. Babu shakka rayuwarsa tana cikin haɗarin kasancewarsa tare da gawar kyakkyawar yarinyar. Me ya kamata ya fara yi a halin yanzu? A daidai lokacin da Balarabe ya fara wasa ƙwaƙwalwar shi ne wajen gano mafitar abin da zai yi, ba zato babu tsammani sai ya ji talfon ɗin da ke ɗakin ya fara ƙararrawa. Balarabe ya saurin mayar da hankalin shi zuwa falon, inda a can talfon ɗin yake a kan teburin kusurwar ɗaki. Waya aka bugo wa Sima. Balarabe ya tsaya cikin zulumi yana kallon wayar, sautin ƙararrawar ya riƙa amsawa kowa a cikin ɗan abin da ya rage na sautin yayyafin da ake yi a cikin daren. Ya san cewar idan talfon ɗin ya ci gaba da ƙararrawa zai iya tayar da wasu daga mutanen da ke kusa da ɗakin Sima. Faruwar hakan na iya sa wani ya zo ya ga dalilin da ya sa bata ɗaga kiran ba alhalin tana cikin ɗakin. Ya san faruwar hakan ba ƙaramin haɗari ba ne a gare shi idan mutane suka zo suka iske shi tare da gawar Sima jini yana zuba a wuyanta. Balarabe ya sauri ya nufi inda kan talfon ɗin yake, ya ɗauki hannun magana ya ɗora a kunnensa ya saurara, bai yi magana ba. A lokacin ne ya ji muryar wani mutum cike da razana ya ce cikin sauri, yana in ina, Sima ki gudu yanzun nan, kina ji na, ki yi sauri ki sallami wannan baƙon na ki gudu. Ɗanladi mai shago ke magana, kina ji na? Bayan kun baro shago na yanzun nan mutumin ki ya zo a fusace yana neman ki. Ya dawo gari a cikin daren nan, ya tambaye ni inda kike. Na ce da shi ban sani ba, ban ganki ba. Kin san idan kuka haɗu idon ki idon shi babu abin da zai hana ya kashe ki. Balarabe ya saki hannun wayar ta faɗi akan teburin ba tare da ya kammala jin ƙarshen maganar da mutumin yake yi ba. Ya san cewar koma wane ne yake gargaɗinta da ta gudu ya makara, aikin gama ya gama. Wane ne mutuminta da ya zo yana neman ta a fusace bayan tahowarsu? Balarabe ya san cewar yana ɓata kansa lokaci ne wajen gano duk wata tambaya da zai yi wa kansa a dalilin faruwar wannan razanannen al'amari. Bai san komai ba a game da wannan kisan gillar da azzalumi ya yi wannan yarinyar. Yau ya fara ganin Sima kuma yau suka shaƙu har ta yi alƙawarin za ta tuba ta koma wajen iyayenta. Wannan ne kaɗai abin da Balarabe ya sani a game da rayuwar yarinya. Gaye Sima bata cimma burinta ba, ta rasu a lokacin da ta yi nadama, tana so ta koma ta roƙi iyayenta su yi mata gafara ta yi aure. Balarabe ya ji hawaye sun zubo mai cikin sauri, ya sake komawa Uwar ɗakin inda yarinyar ke kwance. Makunnin tabar da ke riƙe a hannun shi ya fara damun shi a hannu a sakamakon zubar da hannun shi yake yi. Santsi yana barazanar janye makunnin wutar daga hannun shi ya faɗi ƙasa. Balarabe ya sake riƙe shi da ƙarfi, ya matsa kusa da gawar Sima, ya durƙusa a gabanta yana zubar da hawaye. Abin da ya fara tunowa shine labarin da ta bashi, wanda ta ce bata faɗa wa kowa ba a duniya sai shi kaɗai a wannan rana da za ta rasu. Ina yawan tunanin gida, Balarabe ya tuno lokacin da take sanar da shi. Na san cewar abubuwa da dama sun faru bayan na baro gida. Balarabe bai taɓa sabawa da wata mace sabawa da mace cikin lokaci ƙanƙani ba irin wannan yarinya da haɗuwarsu suka yaƙu da juna a dalilin shi har ta yi alƙawarin za ta bar bariki. Ya raka ta a cikin daren ta biya mutane bashin da suke binta saboda tana son ta koma gida washe gari ta ga iyayenta da 'yan uwanta. Sima ta ce wa mai shagon, "Ɗazun ɗazun nan na zo ne in yi maka ban kwana dan ɗan Ladi, daga yau ba za ka sake gani na ba, zan koma garinmu da safe, ina fatan za mu yafe juna." Balarabe ya fashe da kuka a wannan karan domin kuwa mutuwar Sima ta zo masa a bazata. Abin kamar aikin buɗar idanu, yana cikin kukan ne kuma sai wata zuciyar ta ci gaba da tambayar shi abin da ya kamata yi. A cikin abu biyu dole ne ya yi ɗaya, ko dai ya je ya faɗa wa 'yan sanda abin da ya faru, ko kuma ya gudu bakin shi alaikun ya rufa kan shi asiri, tunda dai babu wanda ya san shi a gidan. Dama yau ya fara zuwa. Babu wanda ya taɓa ganin shi, balantana ya faɗa wa jami'an tsaro sunan shi a je a kamo shi. Bayan haka kuma idan ya ce zai je ya faɗa wa 'yan sanda, dole ne asirin shi ya tonu, domin kuwa shine mutum na farko da zai zama shaida, wanda har a jaridu sai an buga hoton shi a matsayinsa na wanda aka yi kisan kai yana cikin ɗakin. Faruwa hakan kuwa ba ƙaramin tonon silili ba ne a gare shi, domin kuwa mutane da yawa za su yi mamakin abin da ya kai gidan barikin har wannan tsautsayin ya ritsa da shi. Wa zai yarda da maganarsa idan ya ce ya zo ne ya yi wa Sima nasiha ta tuba ta koma gidan iyayenta? Ba ma ta mutanen gari ba ne abin ji, matar shi Asabe ya fi zulumi, domin kuwa idan ta samu wannan labarin babu irin kwamitin tereren da ba za ta kafa mishi ba a garin nan. Don haka maganar zuwa ya faɗa 'yan sanda ma bata taso ba, inda yana son asirin shi ya rufu. Balarabe ya yanke shawarar tashi ya sulale ya bar gidan cikin sauri. Wata zuciyar ta ce da shi, kai sha duk wannan kukan da kake ta faman yi, idan ka bari wani ya zo ritsa ka da wannan sabuwar gawar, to duk duniyar nan baka da lauyan da zai kare ka ya ce ba kai ka kashe ta ba, tunda dai tare aka gan ku kun shiga ɗaki kun kulle ƙofa. Balarabe ya sauran tashi daga inda yake tsugunna a gaban gawar kyakkyawar yarinyar. Bai so zai gudu ya bar ta ita kaɗai a kwance a cikin ɗakin ba, to amma kuma dole ne ya tafi ya bar ta shi da ita kuma sai dai inda rabon ganawa a Dar Salam. A daidai lokacin da yake shirin kashe wutar ya jefar da makunnin tabar ne ya ji ana ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. Balarabe ya sake yin sumar tsaye saboda razana. Aka sake bubbuga ƙofar ɗakin, a wannan karan har da magana. Balarabe ya sake yin sumar tsaye saboda razana, aka sake bubbuga ƙofar ɗakin a wannan karan har da magana. Sima, buɗe mini, ya ji wata ƙatuwar murya ta keto shirin da ke cikin ɗakin ta bugi dodon kunnen shi. Balarabe ya nufo kusa da bakin ƙofar yana numfashi sama-sama, don kuwa ya san cewar idan har ya kuskure ya buɗe wannan ƙofar mai magana ya faɗo cikin ɗakin, to azal ta gama hawan shi. Dole ne ya ce shi ya kashe ta. Idan kuma bai buɗe ƙofar ba, nan ma da akwai matsala, domin kuwa ga alama wanda ke bugun ƙofar ya saba da Sima, ba zai tafi ba sai ta buɗe. Ya sake dukan ƙofar a fusace ya ce, Sima, ki buɗe mana, sanyi nake ji, har yanzu ba a gama ɗauke ruwan ba. Balarabe ya dafa ƙofar cikin nadama ya rufe idanun shi domin kuwa ba shi da mafita. Gaba kura baya siyaki, shin me ya kamata ya yi? Ya tambayi kanshi. Kafin ya samu amsar ne mutumin da ke bugun ƙofar ya sake cewa, Sima please, na san kina ji na, ki buɗe mani in shigo, ruwa fa yana jiƙa ni. A wannan karan sai Balarabe ya yanke shawarar ya buɗe mishi ƙofar, domin kuwa tsautsayi ne ya riga ya faɗo mashi yana ciki tsundum. Ya kashe makunnan tabar sannan ya kama hannun ƙofar ya tura kanshi waje cikin duhu, ya ci karo da wani murɗaɗɗen ƙato yana tsaye a bakin ƙofar, ran ya ɓace yana rawar sanyi. Duk da duhun damunar da ya lulluɓe, hakan bai hana Balarabe gane saurayin ba. Oscar ne, saurayin da ya rako shi ɗakin Sima a lokacin da ya zo gidan. Da suka haɗu idanu a cikin duhu, sai saurayin ya ce wa Balarabe, Ciyama, ashe dama kana ciki, na ɗauka ka tafi ne. Balarabe ya ƙarfin hali ya ce da shi, na tafi ina kuma?
Dama ka aike ni wani waje ne. Oscar ya saurin cewa da shi, ka yi haƙuri ciyaman, ban san na ɓata maka rai ba. Kafin Balarabe ya daidaita kiɗimewar da ke tattare da shi, sai Oscar ya matso ya sake cewa, ciyaman, na zo wajen Sima ne, ina so ne za mu yi wata magana ni da ita a gurguje, dan ba ni wuri in shiga. Ba ƙaramin ƙoƙari Balarabe ya yi ba wajen ɓoye razanar da ke tattare da shi, domin kuwa ya san cewar idan har ya bar saurayin ya fahimci akwai wani abu da yake ɓoye mashi, komai zai iya faruwa. Balarabe ya ce da shi cikin ƙarfin hali, da za ka ji shawara ta da ka koma, domin kuwa ita ta leƙo ta ce in sanarwa da kowane ne ya tafi, ba ta buƙatar ganin shi a daidai wannan lokacin. Oscar du matsoracin mutum a fusace, haba malam, Sima ba za ta ce haka ba, saboda ba halinta ba ne. Kai dai kawai idan ba za ka bar ni in shiga ba ka faɗa mini, amma ko da wani lokaci ina zuwa ɗakin nan, ko da kuwa Sima tana tare da baƙo, ina zuwa mu yi magana da za mu yi. Amma ko da wani lokaci ina zuwa ɗakin nan, ko Sima tana tare da baƙo, ina zuwa mu yi magana da za mu yi. Balarabe ya sake tare ƙofar ya ce da shi a fusace, to an hana ka shigowar, ka bari idan na tafi sai ka zo ku yi magana da za ku yi. Oscar ya tsaki ya ce da Balarabe a fusace, dama sigari zan roƙe ta amso mani, ka ce ta bani ko guda ɗaya, ni tawa ta ƙare. Balarabe ya ce da shi, yanzun nan ni ma na ji ta ƙorafa, tana ƙorafin ita ma tata ta ƙare, sai dai ka yi haƙuri. Tun kafin ya kai ƙarshen zancen Oscar ya juya a fusace yana ƙunƙuni yana cewa, ka yi ɗan halas ciyaman, mu ne gidan nan, idan muka ga dama sai mu raba ka da ita. Ya gangara zuwa ƙafar benen ya nufi wani ɗakin da Balarabe ya ga ya samu nasarar lallaɓa wannan mai taurin kan sun rabu lafiya, sai sauri ya koma cikin ɗakin domin ya tabbatar bai bar wani abu da za a gani a gane shi daga baya ba. Ya sake kunna makunnin tabar wanda ke maƙale a hannun shi tun lokacin da ya kashe wutar da zai buɗe Oscar ƙofar ɗakin, ya sake gaurewa da haske. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a littafin Kafin Safiya kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu, a har kullum na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.